Raliya, na kira ku ne saboda kusan tun lokacin da mata ta rasu ba ni da wani abokan shawara yan uwa sai. To shawarar da na yanke, ina so mai sunan mama ta fito da miji kawai mata aure.
Kuma Alhaji, kai daidai haka, shawaranka mai kyau ne. Saboda idan aka bata take wannan kar ta ce ta jawo mana abin kunya a gari, muna wucewa ana nuna mu da baki.
Nazifi, wani irin maganar banza kake faɗa ne?
Ta ƙwarai kuwa.
Baka da wani kalaman alheri sai sharri. Sharri.
Saboda samarin da take tarawa, daga mai tsokakken wando ta ƙasa, mai dangalallen wando, sai mai kai kamar zakara, gashi haka, kaga kamar ya ɗora ciyawa akan.
To na ji dai. Mai sunan mama? Ko kina da wani ne mai sunan mama?
Eh, Daddy.
Waye kenan?
Mubarak ne. Dama yana ya nace mu, so ni kuma ban cika kula shi ba.
To ke kina son shi ne?
Eh.
To ki ce mai turo iyayensa da mai magana ko?
To, Daddy.
Ki turo shi da wuri saboda ai auren da wuri, ki za mu kai ma Alhaji ya huta, kowa ya huta, ki tattara ki tafi gidan mijinki.
To shikenan, na ji shura isa.
To alhamdulillah, dama haka ake so. Idan shi din ne mafi alkhairi, Allah ya tabbatar, Allah kuma ya sa a dace.
Haba, mai taraliya, na ji daɗin wannan addu'a naka, amma kai kullum baka da wani kalami mai na alheri.
Ba haka ba ne Alhaji, kamar ina ka tambayi shawarar nan.
To shawara sai ka nema mana sharri?
A'a, ba sharri ba ne, Allah dai kare, Allah ya tsare.
Amma Allah ya tsare mu.
Kamar in ta faɗa, ya zo ɗin da wuri ɗin, kai ma ka huta. Haka ga yanzu kai ma ka huta.
Na ji, shikenan.
Yau.
Na ji.
To Alhaji, ni ban samu in shiga.
To ba komai, ai akwai ɗan.
Abba, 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 Abba. Haba dan Allah Abba, ina ta maka magana tun ɗazu. Ai kuɗin uwanka na kashe, ya kamata ka yi haƙuri ka yafe ni.
Yanzu kin gama? Ki koma gida, sai an jima.
A'a, ba ina nufin in tunzura ka ba ne. Ka yi haƙuri idan magana ta bata maka rai.
To yanzu me yake so a yanzu?
Ni dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ke, in za ki magana ki magana, in ba za ki magana ba ki kama hanya tun kan dare ya miki.
Ina saurare.
Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu ni ko ƴar murmushi nan kan.
Shikenan, na ji na yafe. Koma gida, zan zo.
Daddy. Daddy. 20K ɗin da ka bani, na zo na sama 15K. Ina kaman an ɗau 5K.
An taɓa 5,000? Ko dai ke ne kika ɗauka zai kai amfani da shi kika manta?
A'a.
To wa zai ɗau 5,000 a cikin 20,000? Ina mai taraliya yake? Mai taraliya! Mai taraliya!
Na'am Alhaji.
Dona.
Alhaji.
Yawwa.
Za ka fita?
An ce an ga ka shiga ɗazu. Kuma mun ajiye kuɗi 20,000 ba 5,000 a ciki. Kai ka taɓa 5,000 a ciki?
Kai, anya ba ya Nazifi ba ne kuwa? Dan shi ne ya shiga ɗazu kuma an ce ya tabbatin kasuwa, yana tabbatar da cewa shi ya ɗauki kuɗi.
To shikenan. Idan ya dawo ka ce ya jira ni, ina dawo.
Shikenan, a dawo lafiya.
Shikenan, sai na dawo.
Kai ne kake a waje?
Na ka fito haka da sauri?
A da kasuwa mana, za ka tambaye na na fito.
Yawwa. Kun haɗu da Alhaji?
Eh, mun haɗu da shi yanzu yanzu da muka yi abin nan.
To maganan 5,000 ɗin nan ne.
Eh.
Mun yi magana da shi kuma na ce masa kai ka ɗauka.
A ni na ɗauka. Ai ko kar ka raba ɗaya biyu, ni na ɗauka.
Amma abin da nake son ka da shi, idan ya tambaye ka, ka ce kai ka ɗauki kuɗin nan. Saboda idan ka ce ba kai ka ɗauka ba, to fa akwai renin hankali. Kuma ka san Alhaji yana jin magana na. Ka san halin Alhaji, kana cewa ba kai ka ɗauka ba, to zai ɓata mare. Hankalinmu zai gaba ɗaya zai tashi. To na haka idan ka ce mu muka kai ka ɗauka, to shi kenan, salamun ƙaulin min rabbihi, sai a samu salama.
Saboda ga shalelan Alhaji ko?
Ba zance shalelan Alhaji. Ah, to yanzu in dai ka ce kai ka ɗauka, to shikenan. Amma in ka ce ba kai ka ɗauka ba, to akwai matsala.
Shikenan, shiga.
Yawwa, yana tambaya ka ce kai ka ɗauka.
Kar ka damu.
Kawai.
Ba da.
Yawwa.
Shikenan. Sai na shigo.
A karfa ka manta ba.
Kar ka damu. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Kana girma kana daɗa shiga daji.
Ni fa har yanzu ban yadda ka huce.
Kuma me yasa ki faɗin haka? Kin ga na miki wani abu?
Gani nake kaman kana ɗauka kaman ba na son ka.
Ai ni zuciya ta ta daɗe tana wannan sai dai kawai na ƙi yarda ita zuciyar ta yarda.
Ni yanzu har kunyar ka nake ji. Allah ya yarda na daina maka komai insha Allah har mu yi aure.
Allah. To Allah ya sa. Ai ni haka nake so. Kin san daman
Oga, lokaci ne.
To oga na lokaci ka ban kuma. Kai ne ogan ma ke.
To wallahi oga, ba za ka ja, ba za ka haƙura. Kai komai aka ma sai ka yi haƙuri. Komai aka ma sai ka yi haƙuri. To wallahi ma za ka haƙura sai ka ja aji. Ke sai ya ja aji wallahi. A tafiya za mu.
Je kan na zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Dan Allah ina neman.
Gani nan, Nazifi ko?
A'a, mai turare ne.
Telan yan wuta, gashi nan.
Tela yan wuta kuma?
Barka dai, sannu da zuwa, ga wajen zama na. Zauna. Me ke tafe da ke? Allah sarki.
Shi ne aka mun kwatancen shagon ka. Ana ta gaya mun mai turare, mai turare ya mai tela ya iya ɗinki. Ina da wani gagarumin biki ne
Ina jin ki.
Kuma ina so duk macen da ta gani a bikin nan, kamar yadda duk macen da ta gani sai ta yaba, sai hankalinta ya juyo kai.
A tunda kika zo shagon nan, ai kin zo shagon mai kankat. Shi yasa na samu namban yau. Kin san suna nake da zan miki?
Sai ka faɗa.
Masoyi ga naka.
Babban magana.
Dan sanda ya ga soja. Ba damuwa. Zan miki ɗinkin da duk duniya idan ta ganki
Ji mana. Kamata ɗinkin Baba na Balaga style.
Kai yaya, me yasa kake min irin wannan abu? Duk lokacin da zaka ga baki sun zo wajena, sai ka yi min shishigi. Na rasa me yasa haka yake faruwa.
Kamar can mara kunya ɗan iska kawai, ɗan daudu na mamaju. A haka za ka ƙare. Kai kenan mace kai ce style style. Ɗan banza na mamaju. Mai ɗinkin yan wuta.
Eh, na ji ba wanda ya san dan wuta sai Allah, kuma ayin fitsari banza ne ka za ta yi mana. A waje zan yi sai wani abu gaskiya ba ɗinkin da ya dace. Kuma sa'an nan ɗinkin da zan miki ɗinki ne wanda duk inda kika shiga, ba ma a wajen wannan bikin ba. Duk inda kika wuce sai an ba da labarin ki. Yanzu a taƙaice bari in gwada ki.
Where my baby, oh? Where my baby, oh?
Jeti jeti. Jeti jeti.
Rambo Rambo.
Jeti jeti.
Rambo Rambo. ‘Yan mata, nawa nawa ne?
Kamar ya nawa nawa ne? Ban fahimce ku ba, kun ga ina sai da wani abu ne?
Ma'ana kin gane ko? Ai tambayar da ya miki ba wata tambaya ba ne mai zafi. Mun ga kin yi kalar ɗin ta zubar ne. Kin gane? Kuma mun ga kamar kina neman masauki. To masauki iri iri kala kala babu irin wanda ba mu da shi. Kuma kar ki gan mu babu kafa, ma'ana mota, babu inda ba za mu iya Maganin farin jini kuɗi kenan, akwai su. Mata ki biyo mu ki sha shagalinki. Jet Li, tare mana a daidaita sahu.
Me suke nema a gurinki?
Malam, mun gan tayi kalan yan tazabar ne, shine muka tsaya muka ce bari mu taya. Sunana Jet Li, wannan kuma Rambo.
Sunana kenan.
Abin da kake nema a gunta shi muka zo nema.
Shi muke nema yawwa. Yanzu kawai Jet Li ka tare mana a daidaita sahu.
Mata mu je kawai.
Saboda mun riga mun yi ciniki, yanzu kawai farashi ne ya kamata mu biya, za mu biya.
Kun ga irin abin da nake gaya miki.
To ka ji kai sun baka amsa, tun ɗazu suke bibiya ta, ni na rasa me yasa suke bibiya ta, ko sun zata ni karuwa ce, ban sani ba.
Dama sai da na gaya miki. Na ce ba na son ɗinkin nan, kada ki nuna. Amma saboda ba kya jin magana kika ce ki lallai sai ki. Ga irin dole mutanen arziki su bi ki, dole haka mutanen banza su bi ki. Kai ku kuma ku bar nan kada in zagi ubanku.
Kai malam, uba bai fi uba.
Kin gani irin abin da nake gaya miki. Taurin kai ne miki yawa. Ba dama a gaya miki magana sai abin da kika ga dama shi kike. Yanzu ga irin ta. Dole mutumin banza ya biki, mutumin arziki ya biki. Dama ɗinkin da kika ce kina so kike. A mutanen banzan ma har da irin wayannan yan iska. Da wani ɗan galallen wandonsa kamar mai tatsan ruwan kwakwa. Kin gani yanzu kin kyautawa kanki, kin yi daidai. Haka ake so. Ko kuma in ce haka ke kike so. Kin kyauta. Ya yi kyau.
Dole kai muzu muzu mana. She kawai tusa kake ta danna.
Ina zaman ɗakin nan ba zai yiwu ba.
Hajiya ce wato shi kenan wannan shi satan da yayi da nayi na ce shi ne, ya ce shi ne, ya gaya wa Alhaji ta masa kyau. Kawai barawo kai sata sai a ƙara ma kuɗi har 15,000 aka bashi. Ko kuma ni ne sata. To yanzu abin da za a yi, ni ma zan yi. Idan dai haka Alhaji yake duk wanda ya sata ya ƙara masa kuɗi, ni ma zan yi. Ni da na so a kama tsinani na kaɗa masa mugun duka, amma sai a bashi kuɗi. Ta ce ham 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 ham. Saki tusa ki dam dam. Ɗan iska ya kumbura min ciki. To bari ni ma sake ɗaukan wani kuɗi. In na ɗauka sai a zo a ƙara min yadda.
Kan ƙara ganin ka gidan. Kan ƙara ganin ka gidan. Sai ka koma ƙauye yau.
Wallahi ba ni bane.
To na san ka.
Wallahi ba ni bane.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya Nazifi?
Lafiya kalau. Wannan sarƙa ne na sata.
Kai ka ɗauka?
Eh ƙwarai, saboda idan mutum ya sata a gidan nan, ka san wanne ya ɗauka amma ba a masa komai sai dai ya zama ɗan lele. Shi yasa ni ma na ce ina so in zama ɗan lele. 5,000 da aka sace a cikin ɗakin nan, na ce wannan ya ce shi ne, shi ma ni na ɗauka.
Mutumin banza mutumin wofi. To yau a ƙauye za ka kwana. A ƙauye za ka kwana, ba za ka kwana a gidan ba.
Alhaji ai ba zai iya koma ƙauye ba, saboda a ƙauyen ma akuyan mai gari ya sata. Aka yi mana kuɗin goro gaba ɗaya, shi yasa aka turo mu wajenka.
Ƙarya ne, munafiki.
Su kawo, oh, su kawo an ji kunya.
Ba ki da kunya, mara kunya ban zama.
Kar ka ce na shanya. Hajiya ce suna aiki a ciki.
Wallahi tallahi ni ban yadda kina son mai gidana ba. Ki ajiye mutum sama da awa, ke ka ce kayan wanki. Wallahi ni ban yadda kina son shi.
Dan kuciya, wai kana shaye-shaye ne? Ya a gaban matar da zan aura za ka dinga gaya mata abin da kake da bakin da ka ya ishe ka, wai ne kake da na mata? Wai me matsayin ka a gona?
Dan uwa ne.
Ba wannan na tambaye ka ba.
PA ne.
To daga yau sai ka tsaya a matsayin ka na biyu. Kar ka kuskura ka sake shiga tsakanina da mutum. Ka ji ko?
Ya haƙuri. Ke ma anti kiya.
A'a, ba komai. Ai kai sarki na ne. Ba komai ya riga ya wuce. Dan Allah Abba, ka yi haƙuri. Kar ka ce na shiga tsakanin ka da
Ba ni cek ɗin.
Ga me dai da shi kuma?
Ni da abina kana tambaya na ne? Allah ba. Shi ka ni kan tara mutu.
Wannan duka nawa?
Wannan ma ai kaɗan ne, nawa ne wannan?
Na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Kar ki damu.
Bari shiga daga ciki.
To shikenan.
Ai kai gaba ɗaya in dai za ka yi kallo sai ka cika wa mutane
Kai, kar ka mare su kunya, ba na san iskanci. Na ruwanka. Kama shiru, shashashan banza.
Yaya? Ga ɗan sandan nan yana zuwa. Ka yi maza ka gudu ka ɓuya, ga ɗan sandan nan na zuwa.
Saboda Allah.
Wallahi gashi nan yana zuwa. Kar ka bari ya ganka yaya.
Barka dai ko barka dai.
Barka dai.
Kai, ina yayanka?
Na ya fita tun da safe, amma bai gaya mun ina zai je.
To, yau wata guda kenan na bashi ɗinki na. Babu alamar ɗinkin, babu alamar kuma kayan. Saboda haka zan ɗibi kaya ko na waye, idan ya so in yi na ɗibi kayan, in ya kawo min nawa sai in baku naku.
Kai ma ka san abin da ba zai yi ba kenan, saboda ba ni ka ba kaya ba, shi ka ba kaya. Yawa sai ka bari idan ya zo, ko menene za ku yi, ko me za ku yi, sai ku yi. Yanzu ba ka da kuɗi.
To za mu gani.
A'a, a'a, ranka ya daɗe, a'a, ina, a'a, a'a. Wallahi ba za ka fita ba. Ai ba za ka fita ba, kawai ka ajiye mutane kayan su. Wallahi ranka ya daɗe, ba za ka ɗauki kayan kowa a wajen nan ba, saboda ba ni ka ba ɗinkin ka ba.
Shine nace idan ya zo. Ka san da wa kake magana kuwa?
A da ɗan sanda nake magana mana, an ce maka nan police station ne? Balantana ka ce za ka mana abin da ka ga dama.
Ba ka da hankali ne?
Ras da Ni kuwa na san me nake yi.
Ka san me kake kuwa? To shikenan, bari.
Ka ajiye mutane kayan su.
Zan zauna in jira shi daga nan har mahadi ya bayyana.
Eh, gara ya zo ya same ka, ai ba ni ka ba kayan ka ba.
Haka ne. Ba wani station ba ne, amma ba wanda ya sai ya ci min kaya.
Ni na rasa me damuwan yaya da zai wallahi tallahi. Na rasa me damuwansa. Sai da na ce mai lalle lalle kar ya sai da kayan ɗan sandan nan.
Ha?
Sai da ya sai da kayan ɗan sandan nan.
Kana nufin ya sayar da na kayan kenan?
Ras.
Yau ban waye. Kayan sai na nan ba sayar ba, munafiki. Ba sayar da kayansa ba. Uban wace na sayar da kayansa? Eh? Ba sayar da kayansa ba. Yalla bai. Kayanka suna nan, suna gida. Lalura ne ta sa kaga kake zuwa baka samu ba, amma yana nan ba sayar ma da kaya ba. Shege makarecin banza makarecin wabi.
Kai.
Ya fito ma da kayan mana in suna nan.
Ina suke?
Kayan sai na nan ba sayar ba.
Kai, ka kure na mun wayo. You are very stupid. Don't tell me nonsense. Kun san me kuke kuwa? Kun wahala hukuma, saboda haka zan tafi da ku station, idan muka je za ku biya ni da larabci. Kuna ji na? Magana.
Ranka ya daɗe, ka tambaye shi suna ina.
Suna ina?
Suna gida, su ne na cikin gana ma.
Shut up! Don't tell me nonsense. Ka ji ko? Na san me nake ba.
Zan wulaƙanta, zan yamutsa ka, zan hargitsa ka yanzu nan wallahi. Ya kamata ka san me kake, saboda haka kusa me kake so wahal da hukuma, wahal da ni. Saboda haka you are under arrest gaba ɗaya.
Yalla bai, gumi fa na dinga ba cikin nan na cikin nan saboda
Ni da na zo ka zauna da ni, na bar aiki na, na zo na bar station, na zo na zauna, kana nufin ba san me nake ba? You are under arrest.
Na ɗinka maka wando, ne ɗinka ma saura riga.
Wando ka ɗinka ma saura?
Saura riga.
Yalla bai, laifin wani baya shafin wani, saboda haka ni ba.
You are under arrest.
Shi dai banda ni.
Okay, shi kana nufin banda kai?
A ina ruwan guri.
Idan muka je za ka yi bayani a can, za ku yi bayani da Larabci. Come on. Come, come, come.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Kar ka mu.
Open the door.
Bravo! Gently!
A gaskiya na yi da na sanin yi miki wannan aiki. Amma na yi alkawari in Allah ya yarda ba zan ƙara miki irin wannan ɗinkin da kuɗi.
Haba Hayaki, ni wallahi har ka bin mamaki. Sai ka ce ba ɗan namiji ba, ya kake saurin karaya haka? Ni ai a tunanina ko cewa ne ka kashe kanka za ka iya kashe kanka saboda so da ƙauna. Eh.
Gaskiya bari in gaya miki, duk duniyar nan, duk duniyar nan ba wani mutumin da ni zan tsaya in ce zan iya kashe kaina a kansa sai dai mutum ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a kanki wallahi ko ƙwarza ne wallahi.
Dama dai ba so na kake yi. Dama ni ban yarda da son da ka ce ka ne.
Kaga ce abu na yau da na gobe na yau da
To, ba mu guri za mu gana, za mu gana, za mu magana. Ah, oga, ina da uzuri. Kai ne ogan ko ni ne oga? Na ce ka bani guri, kana cewa kana da uzuri.
Dakata, tsaya. Ni na san uzurin shi. Ka ga ji, idan na shiga gida na fito zan kawo maka saƙonka ko?
Yawwa, yar gari. Kin san uzuri na, sorry anti ko?
To je ka, ka ga je ka. Wallahi kike lalata yaron nan.
Dan na musulmi na abin arziki sai zama laifi.
To kullum kuka zo gurin nan yi laifi sai ki dinga ɗaure mar gindi.
Wannan tsakanin mu.
Ba za ki gaya min ba? Da ni da shi wa kika fi so a ciki?
Tsakanin mu ne mana.
To shi ke a ci gaba da yi dai. Wata ran duk abin da kuke kullawa ma zai fito zan gani ko ma me ne.
To shi kenan, bari shiga daga ciki ko?
Sai na zo kenan gobe.
To shi kenan.
Gaskiya mu ba uwarmu ba.
Yallaɓai, wannan abin cin fuska ne yallaɓai. Mu uwarmu ba a garin nan take ba, kuma uwarmu ta daɗe da mutuwa, ka ce uwarmu ta yi ta'adi.
Kai, kakkare nan mu, kakka mai da ni ba san me nake ba. Uwar ku iska ta zubar wannan yaron ki.
Yallaɓai ka faɗa, ka ce uwarmu, uwarmu, uwarmu iska, saboda mu ƴan iska ne, mu ƴan duniya ne, ƴan iska ne. To dan ta yi bari ba komai. Kai,
Nawa ne? Nawa? Nawa ne? Nawa?
Nawa ne kuɗin gyaɗarka?
To, 300. 300 ne. Da ba shi 1000 naira.
300, 300 banza.
Ba shi 1000 fara bugun Abuja. Ba shi 1000. Ai mun da iska za ta yi bari to mu
Kai ayan arziki.
Mu ƴan iska ne, ƴan iska ne, mu ƴan iska ne. Iska ne.
Amma ko gama lafiya.
Eh, mu ƴan iska ne, mu ƴan iska ne.
Kai.
Mu ƴan iska ne.
Ya? Ba ka tafi gabra. Idan ka je ka gaya uwarka. Kana ji ko?
Ƴan iska ne.
Idan ka je ka gaya uwarka cewa iska ta zama maka da gida. Ka ji ko? Yau waje ka. Wanda ba za ka
Triple MG, we the dance.
Baby, baby. Baby, baby. Baby, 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 baby. Ya aka yi?
Gani. Wannan sai da
Baby.
Ah! Maryam! Me zan gani haka? Amma gaskiya kin bani mamaki, ban taba zaton haka a gare ki ba. Mutanen da suka ci mana mutunci shine kika tsaya kika haɗa kai da su. Wallahi.
To da yanzu ai kai kana daɗe kana yaudarar kanka. Billahi azim yaudarar kanka kake yi. Wai kai dan Allah yarinyar nan ka dube ta ka dube ka ta dace da kai? Ai yar iska, yar iska sai irin yan iska. Idan aka ce jiki kya gani to mu ne ba wasu ba ne. Ko ya baby? Eh, manyan yaran mu ne.
Dama kai santa kake? An yi bai da kana santa ba. Kana santa zaka bar ta haka? Ke kin ga mu za mu kai ki gun telan mata ya miki ɗinke mun matsi ko ta ina a matse. Cak! Duk wanda ya ganki yana wuri wuri ido, duk inda kika wuce ana haka haka kawai.
Na gode manyan yara. Ka kuma yaƙi. Ka saki ka banni dan Allah in sakata in wala. Dan ka matsa min wallahi.
A dama na fasa auren naki. Dan ba zan aure ki ki kai ni ga halaka ba. Dama abin da na zo in gaya miki kenan. Dan bara ki je ki sani a cikin jahannama tsindu. Dama na fasa saboda haka na tafi. Na yau daban na gobe.
Allah ga ya wasa
Ke, ke, me haka? Me haka? Ke, eh? Me haka? Dan me? Dan ya ce saboda Allah baya son ki, sai me? Eh? Me haka?
Ki ka zo wallahi wasa yake mu.
Wani wasa? Ga mu, ga mu, ga mu, ga mu ƴan iska. Ina ruwan ki da shi? Eh?
Je kawai.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu je.
Mubarak. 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 Lafiya na ga ka yi tagumi, tunanin me kake yi?
Wallahi wani ina ɗan tuna wani abu ne, wani abu ne yake damuna. Na haɗu da wani mutum ne da ya fi ni tsoron Allah. Kin san me yayi? Lemo ya sha da bai wuce naira 20 ba. Ya tako tun daga Kano ya zo neman mutumin har Jos. Satinsa 6 har yau ba su yi ido da biyu da mutumin ba, don ya samu ya ba wannan bawan Allah hakkin shi.
Duk da haka dai, bai kai mijina tsoron Allah ba. Kai ne kuka yi canjan jaka da ni miliyan 300, kuma ka zo da shi kuma ka miyar mai da shi. Ai kaga ba kowa ba ne zai iya yin haka mijina.
Ni miliyan ne ba, miliyan 300, wannan kuma lemon naira 20 ne.
A huta ba kawai a ji daɗin duniya.
To ba kuma Abuja ya za a yi?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wannan wulakanci ne, Maryam. Haba. Me game da irin wannan mutanen? Malam, ba mu da lokacin amsa tambayar ka.
Dakata malam. Me kake buƙata da wannan gidan?
Daman ke yar gidan ne?
Wannan gidan gidanmu ne. Kai kuma gosulo, abin da nake so da kai, wulaƙanta mutum bai da kyau. Saboda idan ka wulaƙanta wani, kai ma wani zai iya wulaƙanta ka. Me kake buƙata a nan gidan?
Alhamdulillah. Ni daga birni nake, ma'ana daga birnin Kano nake. Kuma na zo neman Alhaji Jibril, domin shi ma an ce ɗan Kano, kuma an yi min kwatance da cewa nan ne gidan. Haka ne?
Haka ne. Amma a gaskiya yanzu baya nan, ya fita. Sai dai idan za mu iya shiga daga ciki, ka huta, ka ɗan sha ruwa kafin ya ƙaraso.
To shikenan, babu wani matsala. Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ina sannu. Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya. Lafiya lau. Mun sami lafiya.
To gashi baya nan.
Eh, ta gaya mun cewa baya nan, amma ta ce in tsimaye shi zai dawo, yana nan zuwa insha Allah. Eh, shi ne ta mun bayani, ta ce baya nan kuma zai gaisa
Sannan ka da zuwa.
To, na gode. Amma ya kamata a ce ki je ki saurari saurayin ki da ke waje. Kai ya zama to zaman ki a nan ki shiga hakkinsa. Bai kamata haka ba.
Kar ka damu, ai bai kamata a ce in bar ka a nan cikin zulumi ba a matsayin ka na baƙo. Ya kamata a ce in zauna in taya ka fira. Ya sunan malamin ne?
Sunana Nura Malam Jafar. Ki ma ya kamata a ce kin san sunana to.
Sunana Maryam Alhaji Jibril.
Masha Allah.
Haka rayuwa take da sanin suna. Sai nake tunanin kamar akwai wani babban al'amari da yake faruwa.
Haka ne, ina ganin akwai rabuwa tsakanin kuma ya kamata mu kasance masu godiyan Allah a kodayaushe domin masu haƙuri da ƙaddararsa. Amma ina ganin ba da ɓata lokaci ba. Bai kamata a ce kin bar saurayin naki kin je yana jiran ki. Ya kamata a ce kin tashi kin je gidansa. Ko?
Na gaya ma ni ba inda zan je. Gara in zauna nan mu ci gaba da hira.
Ka ji abin da ya faru da Samira ko?
Gaskiya, oga, ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba. Yanda ka raba anti da wayannan yaran.
Wannan haka yake. Kin gane? Dan kurciya, ba mu guri za mu yi dan sirri ne. Ko yau ma akwai uzuri ne?
Yau da nauyi na, yau da nauyi na.
Abin da nake so ki gane, Zainab, na daɗe ina so in sa ki a layi ki gane waɗannan mutanen banza ne, ba mutanen arziki ba. Saboda banda shari da hanyar shedan ba inda za su kai ki waɗannan mutanen. Kin ga yanzu a inda suka ƙare, wasu suna gidan yari. Kuma ba sa so kwata-kwata su gani tare da ke.
Ban san me yasa ba.
Haka ne. Don ana kamun gulma da yawa. Ana kamun ƙorafin kuma in ɗauka ba tare da na yi bincike ba. Shi sa a kullum nake roƙon ka da ka yi haƙuri, ka yafe min. Abba, ina son ka matuƙa a rayuwata. Duk ran da na rasa ka, zan yi kuka. Amma dole haka zan yi haƙuri da kai in ka ce ba ka so.
Kin ga yanzu ki tattara wannan zancen ki ajiye shi a gefe. Na gaya miki zan yi tafiya Dubai jibi ko? Me yake so na je Dubai in siyo miki?
Duk abin da ya maka. Ya maka.
Ki gaya min dai. Kin san me yasa? Kan na je na siyo abin da kishiyar ki ta san za ta ƙwace.
Kishiya?
Kin ga mai da wukar wasa nake miki. Ni dai ki gaya min abin da kike so.
Ai sai ka sa zuciyata ta buga.
Ba za ta buga ba, amma dai faɗi me kike so in siyo miki.
Duk abin da ya maka shi zan yi.
To shi kenan. Zan siyo miki kwaɗo amma ɗan Dubai.
Lallai ka tabbata mai tsoron Allah. Wallahi samun mutum kamar ka a wannan zamanin yana da wuya. Da mutane za su ji tsoron Allah, su ji tsoron azabarsa, to wallahi wuta da bata samu koda mutum ɗaya ba. Nura, Alhaji Jibrin da kake nema ba ni ba ne. Sunanmu ɗaya da shi, garinmu ɗaya, sana'armu ɗaya, illa bambancin local government. Ni na fito daga Wudil, shi kuma ya fito daga Kura, shi ne kawai bambancin mu da shi.
Dai tafiyar sa'a, tafiyar sa'a.
Karka damu, zan sada ka da shi.
Gode Allah. Allah ya saka da
Ashe ma ba babana ka zo gani ba.
Haka ne Maryam. Ko da yake ya ce min ya san sa kuma abokinsa ne, ya ce zai kai ni wajensa insha Allah.
Kwarai da gaske akwai wani a tudun Nasarawa, abokinsa ne kuma sunansu ɗaya. Amma fa ni lamarinka yana ban mamaki. Saboda zuciyanka tana da kusanci da Ubangiji.
Maryam, haka ake son dukkan musulmi ya kasance. Zuciyarsa ke kusanci da Ubangijinsa.
Amma sai nake tunanin kamar na fi kowa dacewa da abin da zuciyata take so. Da za ka kalli fuskata da kyau, na san za ka gane abin da zuciyata take buƙata.
Na fahimci sirrin zuciyarki kuma na ba ta amsa tun a baya. Maryam, ya kamata ce ki haƙuri. Ki dangana da abin da ke gabana shine kaɗai abin da nake hango.
Ka kalli fuskata, ka kalli cikin idanuna. Ashe ba za ka iya ceton rai ba.
Ni ne na fi dacewa da ceton rai. Kasancewa tarbiyyarki, ɗabi'unki, halayenki sun sha bamban da nawa. Don haka ina mai ƙara baki haƙuri. Don Allah, kada ki yarda ki cutar da kanki.
Ni fa wallahi tallahi Zainab ɗin nan da ka gani ba wani santa nake ba, ni fa yaudarar ta nake. To banda ka manta ni ba na gaya maka matar da zan aura tana Dubai ba?
Zainab, ha? Kawai yaudarar ta nake.
Don haka sarki na abin arziki sai zama laifi.
Kullum kuka zo gurin nan yi laifi sai ki dinga ɗaure mar gindi.